Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Mun kara zuwa wannan channel tamu ta Shaukat Computer domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa, kashi na tara. Mun yi darussa ɗaɗɗaya har guda takwas, wannan kuma ina ga shine na tara. Za mu tashi a siffa na 27, a inda za mu yi magana akan gas sensor da ire-irensa. A gas sensor is a device which detects the presence or concentration of gases in the atmosphere. Based on the concentration of the gas, the sensor produces a corresponding potential difference by changing the resistance of the material inside the sensor, which can be measured as output voltage. Based on this voltage value, the type and concentration of the gas can be estimated. Idan aka ce gas sensor, shine is a device which detect the present or concentration of gases. Shi wani na'ura ne wanda yake gano wato samuwar gas. In aka ce gas, dukkan abin da ba jiki ba ne. Duk dai mai karatu wanda ka ɗan je boko ko wani abu, ka riga ka sani abin da shi ba jiki ba ne, abin da iska iska, hayaki hayaki haka. To samuwar wannan abin shi ga sensor yake nuna. Kaga yanzu kamar in kai a matsayinka na ɗan adam, ba za ka iya gano akwai gas ko babu ba sai dai a hanci, tunda shi ba ganinsa da ido. Kamar butane gas wanda muke dafa abinci da shi, za ka ga za ka iya jin warin shi din a lokacin da aka buɗe wato wannan tukunyan gas ɗin nan, ko za a yi girki, ko an kunna an bari, ko irin na lighter, za ka ji warin shi din sai ka gane, amma ba za ka iya gani da ido ba. To amma shi wannan sensor zai gano. Sannan kuma yawan gas ɗin, taruwan gas ɗin shi ma zai gano in the atmosphere, a cikin sararin samaniya ko a cikin iska, tunda su a iska suke. To shi wannan gas ɗin zai gano, a sensor zai gano gas da yake cikin iska, sai ya faɗa maka. Based on the concentration of the gas, wato gwargwadon yanayin samuwar gas ɗin ko taron gas ɗin a cikin iska, the sensor produce a corresponding potential difference. Shi kuma wannan sensor sai ya fito maka da wani voltage by changing the resistance of the material, idan ta hanyar canza wato juriyan wannan sensor inside the sensor, a cikin wannan sensor, wannan kayan aikin da suke ciki ko na'uran da suke ciki sai su canzu gwargwadon yadda suka ji yawan gas ɗin, sai su fito da voltage which can be measured at output voltage. Wannan kuma shine zai bayu zuwa ga a auna wannan voltage din a matsayin output voltage, nawa aka samu, ko nawa aka samu, gwargwadon samuwar gas din. Based on this voltage, wato value, the type and the concentration of gas can be estimated. Gwargwadon voltage din da wannan na'uran ko kuma wannan sensor ya cire, to a nan ne fa sensor zai gwada yawan gas ɗin, zai gano voltage nawa aka samu, voltage kaza, sai ya buga. To in voltage kaza ne fa, yawan gas ɗin nan kaza ne. Voltage nawa aka samu? Voltage kaza. In voltage kaza ne fa, ƙarancin gas ɗin nan kaza ne. Sai estimating, ya kaddara, ya cire maka wato result naka. A smoke sense or detector is an electronic fire protection device. Shi kuma smoke sensor, ko kuma kaji an ce smoke sense ko smoke detector ko smoke sensor ko gas, duk dai na'uran ɗaya ne ko kuma wato sensor ɗaya ne, amma akwai rabe-rabensa. To shi smoke sensor, in ka ji an ce smoke sensor, shi kuma wani na'ura ne wanda yake ba da kariya daga wuta. An san ba mai ba da kariya sai Allah, to amma dai akwai sababi, li kulli shay'in sabab. Dan haka is an electronic fire protection device, mai ba da kariya daga wuta, that automatically sense the presence of smoke. Shi kuma ba wai sai ka taba shi ko ka faɗa masa ba, automatically a karan kansa zai gano maka akwai smoke a nan wajen, akwai hayaki. Shi kuma gano hayaki ke. Kun san gas ma shi ma dan uwan hayaki ne. Eh, shi yasa aka kawo su a lokaci ɗaya kamar ko ire-irensa. Gas a hayaki duk abu ne babu jiki, kamar iska ne. To as a key indication of fire, don ya nuna maka cewa fa duk inda da ka ga hayaki, kan san cewa akwai wuta a wajen. Duk inda ka ga hayaki, to ko baka gani ba, kai ka san akwai wuta. To sai ya maka indicating cewa fa akwai samuwan wuta a nan. And sound, sai ya maka murya, a warning to building Occupant, sai ya nuna wani fi ko ya kyalkyal ko ma ya wani karan shi da gwargwado yadda Bature ya sa da kuma irin circuit da aka shirya ko buza da aka sa masa, sai ya ba da sound ko ya warning. To daga kaji wannan sound ɗin, kai da kasan wannan na'uran ko kasan electronic ko kai ka zo ka dasa, sai ka san cewa fa to akwai hayaki. Duk inda kuma aka ji hayaki wajen, ba kicin ba, kai ba murhu ba, shi ba makera ba, to ka san wuta ne. To kar ya barna, sai ka zo ka duba ko a kashe ko a kawo fire extinguisher ko wani abu dai a magance wannan abin. Shine amfanin smoke sensor. Abu na gaba daga cikin ire-iren wannan sensor akwai alcohol sensor. Shi kuma menene? The alcohol sensor is technically referred to as a MQ3 sensor, which detect ethanol in the air. Shi alcohol sensor, wato a ilmance, yana nuni ne ga wani sensor da ake kiransa MQ3 sensor. Shi MQ3 sensor menene aikinsa? Yana gano ethanol da yake cikin iska, ma'ana sinadarin alcohol wanda yake cikin iska sai gano. When a drunk person breathe, lokacin da mashayi yana numfashi, misali idan mutum waye ne ko irin uba ne haka ko malamin makaranta ne ko dai mai lura da yara ne ko ma me haka, kana so ka gano shin suna shan wani abu ne wanda yake ɗauke da maye, ko kuma wani wajen da akwai hatsarin a mu'amala da masu maye. To amma wani zai iya sha din ba zai bugar da shi yadda ya kamata ba, zai yi wani dabaransa. Idan mai shan taba ne, mai shan maro ne, mai shan kaza ne, sai dan sa glass nasa ta yadda ba za ka gane ba. To amma shi wannan na'uran zai gano lokacin da drunk person din, mutumin da ya sha wani abu, in ya zo ya numfashi, to wannan numfashin nasa a ciki yana ɗauke da wannan sinadarin ethanol din. To shikenan, sai sensor ya gano shi, sai ya ce maka to wannan fa a cikin numfashinsa akwai. To sai ka gano cewa ya sha wani abu. Shi ne ya ce when a drunk person breathe near the alcohol sensor, da lokacin da mashayi ya zo ya numfashi a kusa da wannan sensor na alcohol sensor, detect the ethanol in his breath, sai wannan sensor ya gano sinadarin ethanol da yake cikin numfashinsa, and provide an output, sai wannan sensor ya fitar da output nashi based on alcohol concentration, gwargwadon yadda ya samu wannan alcohol din, taruwan alcohol din a cikin wannan numfashin mutumin. If there is more alcohol concentration, more lights would lit. Idan sensor ya gano akwai alcohol da yawa, ma'ana mashayin ya sha da yawa ko kuma ƙarfin alcohol din, sai ka ga wuta yana kunnuwa, LED da fari. Misali kamar irin rediyon da recorder nan, in yana magana ko yana wannan, wuta zai dinga kunnuwa ɗaya ɗaya ko ɗaya jifa jifa ko yawa. Ko kuma irin misali in mutum bai san wannan rediyo ba, za ka ga a ce misali ko irin router da sauransu ko irin abin nan din wifi, idan ya samu signal da yawa sai ka ga LED da yawa suna kunnuwa. In signal kaɗan ne, LED kaɗan. To shi ma haka alcohol ɗin in yayi yawa, signal da wato wutan LED ɗin da yawa yana kunnuwa, sai nuna ma akwai alcohol da yawa a nan. Idan kaɗan ne kuma sai dinga kunna LED ɗaya ko makamancin haka. To a nan ake ganewa. Kun ga ga hotonsa. Kun ga wannan duka smoke sensor ne. Wannan ma smoke sensor. Kun ga MQ2, akwai MQ3. Kaga yanzu gashi na an nuna ma mai alcohol ko mashayi ya sha giyansa, ya sha wannan, yana yin numfashi. To wannan MQ3 zai iya gano wannan din, sai ya maka sound. Kun ga wannan ire-iren su ne. Kun ga wannan duka smoke sensor ne ko alcohol sensor ne. Abu na gaba sai a humidity sensor. Menene humidity sensor? Humidity sensor is an electronic device that measure the humidity in its environment and convert its finding into a corresponding electrical signal. Shi humidity sensor ba kuma wani sensor ne da yake iya gano danshi ko lema, danshi na ƙasa ko na waje ko lema. Akwai inda ba a son danshi ko ba a son lema, zai iya bata musamman kayan electronic ko kayan wani amfanin ka ko akwai matsala. To sai a yi amfani da wannan sensor don ya gano yawan danshi da yake wajen. Yanzu kamar ruwa ya ci mu misali, za ka ga da yawa wajen har yanzu bai gama bushewa ba, wasu gidajen mutane ba su koma ba. To kana so kana da yara ka koma gidanka, ko kana da wani abin da ka zo ka aje, a ka'ida na Bature ko kamfani da yasa baya son lema sosai, to sai ka kawo wannan sensor ka sa ka gwada ya yawan lema da yake wajen ko danshin. Idan ya gamsar da kai ko kuma irin gwargwado yadda aka yi maka wasici da shi, to sai ka zo ka fara.
Shine amfanin wannan sensor. Is an electronic device, shi kuma wani na'ura ne that measure the humidity in its environment. Zai auna maka, ya gano maka yawan danshi ko lema da yake zagaye da wajen, and convert its finding into a corresponding electrical signal. Sai ya converting nasa, ya juya shi zuwa ga electrical signal ta output din kenan. Sai ya ce ma to danshin fa, danshin nan yana abin nan mita abin nan au kaza, dan haka zai yi kai amfani ko ba zai yi ba. Humidity sensor also known as hygrometer. Shi humidity sensor har yanzu dai shi ake kira da suna hygrometer. In ka ji hygrometer ko humidity sensor, duk shi ake nufi. A type of humidity sensor, shi ma wani nau'i ne na humidity sensor. This equipment is used to determine the actual humidity level. Shi wannan sensor ko wannan shi na'uran yana nuna maka ne ya gano gaskiyan a lema ko kuma wato danshi da yake waje, in the air, a cikin iska, at any time or location, a duk lokacin da kake so ka auna ko kuma a duk yanayi ko duk waje, zai gano maka leman da yake wajen. These devices are frequently used in condition where air condition are sub or where controlling air. Shi kuma ana amfani da wannan na'urar ne a yawancin lokaci inda ake bukatan wajen, ana son iskan, a yi control din iskan ko kuma a yi wani aiki, to ana so a gano yaya yanayin leman wajen yake. A controlling air situation is a must for various reason. Kuma yana da amfani, ana amfani da shi a wajeje masu yawa ko kuma dalilai masu yawa. To soil sensor shi kuma menene, ko kuma soil moisture sensor shi kuma me aikinsa? Wani irin sensor ne wannan? Shi sensor ne kuma shi wanda yake auna moisture, danshin ƙasa ko danshin waje. Soil ko da yake lema da wannan akwai abin nan ƙasa, akwai ruwa wajen ko babu, kamar makiwata ne ko me zan ce, da masu shuka da masu dasa wani abu da kuma manoma da sauransu, suna amfani da wannan don su gane shin ƙasan nan, domin akwai abin da yake buƙatar ruwa a ƙasa, akwai wanda kuma baya buƙatar ruwa. To a gane laushi ƙasa, ruwan da yake wannan wajen ko kuma danshinsa, domin a yi amfani da shi. To sai a yi amfani da soil moisture. Soil moisture sensor measure or estimate the amount of water in the soil. Shi yana iya gano maka ne, ya auna maka, ya kaddara maka yawan ruwa da yake cikin ƙasa. This sensor can be stationary. Wannan kuma sensor yana iya zama kafaffe ne a waje ɗaya, za a dasa shi a bari, or portables, ko kuma ana iya yawo da shi, such as handheld probes. Akwai wanda yake da handheld, za ka riƙe shi a hannu, akwai probe nashi, sai ka sa a cikin ƙasa ko ka dasa shi, sai gano maka abin, sai ka cire ka yi tafiyanka. Stationary kuma shi ana dasa shi ne. Stationary sensor are placed at the predetermined location. Shi kuma za a zo a dasa shi a inda ake so a gano ƙasan ruwan wajen ko kuma yawan danshinsa, sai ka zo, amma ba wajen gaba ɗaya ba, a kusa da shi haka sai a dasa. And dipped in the field, sai a zo a binne shi a ƙasa, a saka shi a ƙasa a inda ake so a auna wajen. Whereas portable soil moisture, amma yayin da shi portable soil moisture probe yana da probe haka, igiya, can measure soil moisture at several location. Shi kuma za ka dasa wannan igiyar nashi a ƙasa dan ka auna yanayin danshin waje ko kuma ruwan waje a wajeje masu yawa. Kamar yadda kuke gani, kun ga wannan ɗan ƙarami ne, ga circuit ɗin nashi, ga kuma probe da yake faɗa, sai ka sa a ƙasa, sai gano maka ta wajen output ɗin. Kaga analog digital signal, inda signal yake fita. Nan kuma za a samar wuta ne daga 3.3 volt zuwa 5 volt, sai gano maka. Wannan ana amfani da shi ne a ƙananan project. Ƙananan project, insha Allah za mu zo irin wayannan lokacin da zan fara Arduino, za mu dinga ɗauka irin wannan. Kun ga wannan ma ƙarami ne, za ka dasa a ƙasa, wani ya shiga wajen sai ya nuna ma. Wayannan duka na project ne, ga kuma manya-manya da agriculture ko manoma da wannan suke amfani da shi. Sensor na gaba, a rain sensor. Menene rain sensor? Sensor da yake gano ruwan sama. Kana cikin gida ko kana cikin wani beni ko wajen kaɗin a waje ne mu'akkad haka, baka so ka fita waje, baka so wato, amma dai kana so dai ka gano shin ana ruwa ko ba a ruwa, akwai ruwa ko babu, ana yayyafi ko ba a yayyafi. To kamar irin gidajen mu kam dama zunzuru kai abin nan yoyo ma dama zai sa ka gane ana zaune, ka tashi a nan ruwa, nan ruwa, nan yana yoyo, nan kwamfutan ka sai ka rufe. To.
Amma akwai gidajen da za a yi ruwa a gama ma baka san ma ana ruwan ba. To irin wannan akwai sensor nan a waje, zai ma alerting naka ya nuna maka ana ruwa. A rain sensor is one kind of switching device which is used to detect the rainfall. Shi rain sensor ɗaya ne daga cikin ire-iren switching device, wato wani na'ura ne kamar yana matsayin switch, which is used to detect the rainfall, kuma yana gano maka ne ruwan sama. It work like a switch, yana aiki ne a matsayin kamar switch, and the working principle of this sensor is, kuma yanayin aikin wannan sensor shine kamar haka: whenever there is rain, idan aka samu ruwan sama koyaushe, the switch will be normally closed. Sai wannan switch din daga ya ji ruwan sama ya taba shi sai ya rufe. In ya zama close cycle, shikenan, sai ya maka alert, sai ya kara, sai ya nuna wani danger, sai ya yi magana gwargwadon circuit din da aka gina shi a kai. To wannan shine rain sensor mai gano ruwa. Kun ga anan wajen ga rain sensor with Arduino Uno, ga Arduino Uno, ga kuma an kawo breadboard, ga rain sensor an ajiye. To zaka iya jan wannan ta yadda Arduino ka ruwa ba zai taba ba. Kun ga alamar ruwa, duk lokacin da ruwa ya zo ya fada kan nan Arduino, sai ya fadawa wannan LED din. LED ɗin nan misali sai a can akwai ruwa, kore zai kunna. Idan an ɗauke ruwa, ja zai kunna. Wannan wani project ne wanda zaka ga yaran makaranta suke yi na burgewa haka. Kamar yadda na faɗa a karatun baya, ko kai ma za ka iya sayan irin wannan Arduino da wayannan abubuwan kana yi. Amma an kai irin wannan abin, kar ka zo kana fafato, ai gani nan wani injiniya ne ni, na fito daga waye, na kirkiri wani abin da wani bai taɓa yin irinsa ba a duniya, babu shi. Wannan wanda aka ji ka sai a maka dariya. Wani yaro ƙarami in ya ji ka wanda yana electronic zai iya maka dariya, ko kuma ka zo wani wanda bai san ma abin ba sai zo a gefe yana babatu, tab ga wani yaro dan baiwa da wannan abin ma baiwa ne, irin wannan ƙananan abubuwan baiwa ne, mutum ya haɗa irin wannan duk da ba shi ya kirkira ba, ya zo ya haɗa aiki din ma baiwa ne. To amma kara kai kamba ba abin inda bai je ba. Ga wani dan yaro kaza a gari kaza da ya fito da ya kirkiri abin da bature ma bai taɓa yi ba, wannan yan China ma an suka kalle shi za su kai shi sama, za su yi wa. A'a, kai baka san kan abin baka daina magana. Man takallama fi gairi fanni ata bil ajaib. Ka bari masu wanda suka san abin su yi magana. Saboda haka project irin wannan kanana zaka ga ana so masu, in ka ƙasashen da aka ci gaba, yara kanana ne suke irin wannan. Mu ne yanzu zaka ga kato da kai ba za ka iya yin komai ba, kwakwalwanka duk a dakushe. Idan kai magidanci ne, an haɗa ka da cefe ne da shinkafa da waye, Tinubu meye, ga sunan dai matsaloli. Amma yanzu inda aka ci gaba ne, ba tunanin su shinkafa ake ba ko man fetur ko waye, an wuce wannan ɗin. Ya za a yi ka ƙirƙiri wani abu, ya za a yi ka gano wani abu, ya za a yi ka yi bincike, a shi ake. Amma mu yanzu level ɗin cikin mu muke, muna bauta cikin mu. Ta iba ta isa abdul dinari wa dirham, kuɗi muka sa wa gaba, ya zan yin samu kuɗi ne cefe ne. Ta isa wan ta'asa, kamar yadda Annabi ya faɗa, sai bawan dirhami, sai bawan katifa, sai bawan hamisa, sai bawan haka dai muke rayuwa. To ba mu san lokacin da Allah da ya dawo da mu abu. To kun ga wannan yanzu gashi nan an haɗa wannan da Arduino. Nan kuma gashi nan kaga na bature ne babba wanda ba da Arduino aka haɗa ba, shi ma yana da circuit nasa, kaga ruwa ya taba sai alerting. Nan kuma irin na ƙanana ne, sensing pad inda ruwan yake ake so ya taba. Nan kuma sensor module wanda dole shi ne zai ɗauki wannan alert ɗin ya cire mata output, shi ake cewa rain sensor. Abu na gaba, a flex sensor. Menene flex sensor? Sensor da yake iya gano lankwasa ko kuma karkata, o bend sensor. Shi yasa kun ga sunansa ma an ƙara cewa bend sensor, sensor da yake nuna ma lankwasan abu. Is a sensor that measures the amount of deflection or bending. Shi kuma wannan sensor zai iya gano maka yawan lankwasan abu ko yawan karkatan abu. Usually the sensor is stuck to the surface. Shi wannan sensor kuma a yawancin lokaci ana manna shi ko a ɗaura shi ne akan wani abu inda ake so idan ya lankwashe a gano din. A resistance of sensor element, resistance din da yake jikin wannan element din sensor, wannan na'uran, is varied by bending the surface. Duk lokacin da fuskan wannan abin ya lankwasa, to sai ka ga resistance din ya ragu ko ya karu, yana caccanzuwa. To a nan ne sai baka output din, ya ce maka to lankwasa kaza aka samu, digiri kaza aka samu. Misali gashi a nan wajen kaga wani ya haɗa project nasa, kaga ga robot an sa wayoyi a jiki, kaga an sa a hand glove, a jikin hand glove ya sa a jikin hannunsa, ko kana so kai wani abu kamar robot, ko kuma misali mutum ya ji ciwo ya karye ko wani abu, Ba a so a ce yatsansa ɗin ya lankwasa ko kuma hannun nasa ko jikin in ya lankwasa ba zai kama ba ko zai lalace. To shikenan, sai ya yi amfani da wannan sensor ta yadda idan aka samu lankwasa kaɗan sai ka ji ya yi maka danja ko ya yi maka ƙara ko wani abu, ko lokacin da aka samu bend kaɗan sai ya nuna maka. To kun ga an sa hand glove, an nuna maka hannunka yana lankwasuwa ko yatsanka yana lankwasuwa, output ɗin ko ya cire ma wuta ko buzzer ya yi magana ya nuna maka akwai lankwasa. Lankwasan kuma gwargwadon yawansa, gwargwadon yadda za ka ji ƙaran ko wutan. To kun ga nan gashi nan ga yadda sensor yake bending sensor. Nan kuma an haɗa shi da Arduino, an sa masa board. Kaga lokacin da ya ji lankwasa ko wani abu, ga plates ɗin anan har su fudu, sai ya nuna ma ko ya ce ma kaza ko ya yi magana ko ya yi buzzer ko dai wani abu. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, an haɗa shi da Arduino Nano. To akwai sensor a jikin waya kamar yadda muka faɗa. Wannan darasin sai mu bar shi mu yi masa darasi ɗaya. Kun ga cikin waya, wayan hannu dai, smartphone, waya mai ƙwaƙwalwa na zamani, ba irin wayan da irin na gargajiya ba. To yana da sensor da yawa a jikinsa, amma kai ne baka sani ba. Shine ma tsadan waya ɗin da kake ganin wasu abubuwa, ana samun sensor guda 14, 15, sama da haka, gwargwadon girman wayan. To insha Allah za mu yi darasi guda ɗaya a kansa, mu faɗi sensosin da suke cikin waya. Wayan hannunka nan akwai sensor da yawa a ciki. Shine inside smartphone sensor application. To insha Allah darasi na gaba, darasi na 10 kenan, za mu fara akan wannan. Ya karatu, kar ka manta wannan karatu yana zuwa ma ne a Shaukat Kwamfuta. Idan baka yi subscribing ba, ka je ka yi. Idan akwai masu son irin wannan darasin, ka yada su ma su karu. Ballighu anni walau aya. Dan abin da ka iya ko dan kaɗan ɗin ka isar. To don haka mu ma muke isarwa. To sannan kuma muna so wannan abin nan ɗin ya ci gaba ya bunƙasa. To kai ma sai ka bada gudunmawanka ta bunƙasan wannan channel. Wassalamu alaikum, sai mun haɗu a darasi